أتعرفه ذاك النبي محمد، أتعرفه ذاك النبي محمد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، كديب لرسل الله في الحشر سيد، تتيه به الدنيا وأخرى وبرزخ. يعلمون بجاهه وقد طشت الألباب وازدحم بسم الله.
الحفل. فكم بدر أرضى به وهو زاهق، وإن لج مرتاب وشك منافق، ففي البأس تبدو للجميع الحقائق، لواء رسول الله في الحشر خافق، وهل ذاته إلا النبيون والرسل. له الكوثر المروي بقدر مياهه، من امتصه بالسعد حكم إلهه، فلم ينأ عن إرشاده لصفائه، لذلك لاذ العالمون بجاهه، وقد أشت الألباب وازدحم الحفل.
Fakan batilin, mabarnaci da yawa. Wannan kam ɗin tana ishara ne zuwa yana da yawa. To mabarnata da yawa adaha wa huwa zahiqu bihi, ya ƙara halaka saboda ya bujire wa manzon Allah. Dama mabarnaci ne, aka yi kiransa zuwa ga shirya, ya yi tambe, ya ƙi ya amsa, ya ƙi ya bi, sai ya ƙara dawa. Ga sunan birtik mala. Yanzu Abu Jahil da Yusuf Nabahani yake cewa ammim Aba Jahalin fa kullun jahilu zannal iqamata wa huwa sarin rahilu wa ila laza amma qaribin wasilu, ce wa yakunu fiha bin nabiyyi alima. Sai yanzu ya san annabi, ma me ba a yi masa ba dan ya bi, ya ƙi ya bi. Asi dan Wa'il, Utubatu, Shaibatu, Rabi'atu, Walidu Ibnu Abi Mu'aydin, Abu Lahabin, duk ga sunan kutuma kutuma da ya zo da shirya suka ƙi su karɓa, sai suka halaka. Waɗanda a da ba koman kowa ba, ba a ma san su ba, sai suka bi shi. Yau duk wanda muka faɗa a cikinsu sai mu ce radiyallahu anhu, taraddi muke musu, tuntuni suna aljanna. Yanzu ɗauki sai da na Salman al-Farisi, ba balarabe ba ne, mutumin Farisa. A san da ya zo gaban ma'aiki alaihi salatu wassalam, gaba ɗaya kansa farfara ce, sai da ya tsufa sannan Allah ya ɗashi da ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Amma a ɗan wannan zaman da ya da annabi, sai ga annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa inna Allaha yarda bi rida Salman, Allah yana yarda da yadda Salman, wa yaskatu bi sakati Salman, Allah yana fushi da fushin Salman. Yace aljanna tana shauƙin Salmanu sama da yanda Salman yake shauƙin aljanna. Ɗau sayyidina Abdurrahman ibn Sakare shine sayyidina Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu. Zaman da yi da annabi sallallahu alaihi gaba ɗaya bai fi shekara 3 a duniya ba, gaba ɗaya shekara 3. Amma kalli abin da Allah ya masa. In ka ga mutum ya ƙi shi, ya guje masa, to rabon halaka ne a tare da shi. Wanda Allah ya rubuta wa arzikin, ko da a ƙarshen rayuwar ma'aiki ne ya zo ya bi, ko ba ɗan maka ba ne, wani dalili ya kawo shi ya zo ya bi. Haka Ubangiji subhanahu wata'ala ya yi. Yanzu in ban da rabo na Ubangiji, ce wanda yake ba shi ɗan Maka ya zo a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya gan shi ido da ido, amma bai bi shi ba, bai imani ba. Sai mu.
Da muka zo tsakaninmu da shi kusan ƙarni 15, ba Larabawa ba, baƙaƙen fata. Sannan kwata-kwata ba a Jaziratul Arab muke ba, ballantana mu shiga cikin ita Ƙurayshawa. Tazaranmu da shi sama da kilomita 4000 da inda ya rayu. Amma sai Allah mana arziki sai muka yi shi. To haka Ubangiji yake rabansa. Allah ya sa rabon da ya ba mu na imani da shi da binsa, Allah ya sa dawwamamman arziki ne. Ya ce wa illar murtabun, idan mai kokonto ya yi taurin kai ya ƙi ya bi shi, wa shakka munafiku, ko kuma munafiki ya shi ma ya kokonto a kansa, yake raba ɗayan biyu, ko ƙarya ko gaskiya, ya ƙi ya tsaye da ƙafarsa guri ɗaya. Ya ce to waɗannan biyun da suka ƙi da wancan da suka halaka, ina gaya muku fafil ba'asi, a filin alƙiyama tabdul haƙa'iƙu, gaskiya za ta bayyana lil jami'i, ga kowa da kowa. Ranar za a gan shi a gane shi, ranar za a san shi a fahimce shi. Idan yanzu ya faɗa kun ƙi ku bi, da kai murtabi, da kai munafiki, da kai baɗili, to ina gaya muku a filin alƙiyama gaskiya za ta bayyana gare ku. Sai ce to a wannan ranar liwa'u rasulillahi, tutar manzan Allah, fil hashiri, a wannan hashar ɗin gurin da kowa yana nan, kafiku tana kaɗawa fallau fallau fallau, duk inda ka taho zaka hango tutar. Wahal tahtahu, ba kowa a ƙarƙashin tutar illan nabi'una, sai annabawa, war rusulu, sai manzanni, was salihuna, sai salihan bayi. Saboda waƙa ce shi yasa ba zai yi ya ƙara ba. To amma ana riskar da atba'uhum, mabiyan annabawan da manzannin, su ne salihai, su ne a kewaye da shi sallallahu alaihi wasallama. Yana faɗa yana cewa biya diliwa ulhamdi yawmal qiyamati wala fakara. Ran alƙiyama tutar godiya, tutar yabo tana hannuna, ba alfahari nake ba. Yace Adamu wa man dunahu tahta liwa'i, da Adamu da wani Adamu suna ƙarƙashin tuta ta a ran alƙiyama. Ita kaɗai ce take kaɗawa sallallahu alaihi wasallama. Shine sahibul alam, shine mai tuta a ranar alƙiyama sallallahu alaihi wasallama. Yace lahul kausarul murwi bi fadli miyahihi, shine mai alkausar, mai ruwan alkausar almurwi, wanda in an sha ake ƙoshi, bi fadli miyahihi, a cikin ragowar ruwansa. Ba wai ruwan nasa ne gaba ɗaya alkausar ba, a'a, ragowa wanda ya sha ya rage, ko ragowa tafkinsa shine alkausar. Akwai kishirwa a filin alkiyama, kishirwar da mutum bai taɓa jin irinta ba akwai a wannan filin. Amma ruwa guda ɗaya ne, shine haudul Mustafa, tafkin Annabi sallallahu alaihi wasallama, shi kaɗai shine ruwan sha. Ga kishirwar da ba a taɓa jin irinta ba, kamar yadda za a gamu da rana wadda ba a taɓa jin irinta ba, amma inuwa guda ɗaya ce, ta ce inuwa al'arshi. Wannan ruwan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ina gurin a tsaye don in dinka raba wa masoyana da hannuna, da hannunsa mai albarka zai zaɓi wasu ya dinka ba su ruwan suna sha, wasu kuma sai dai su ɗauko su sha da kansu. To wanda ya sha da kansa ɗin ma ba ƙaramin arziki ya ba. Wani ba zai sha ba, wani sai ya ga ruwan ya taho, mala'iku za su kore shi da bulala, su kore shi. Alƙali Yalmi a shafa ya ce Allah na rubuta a shafa ne don kada a kore ni daga tafkin Annabi, in na je abin nan sha ruwa. Haka alƙali ya faɗa. Mala'iku za su biyo suna duka. Annabi ya ce waɗannan fa halin mu ku taho gani, halumma ilayya, ku taho gurina. Sai su ce masa qad baddalu ba da kawagayyaru. Rasulullahi, ai sun canza maka bayan da ka bar su suka dora ba.
Yanda ka zo musu da shi ba haka suka yi ba. Sai ya ce fasuhukan fasuhukan, can da su, a kore su, sai a ƙara dukansu, a ƙara korarsu. Wani kuma in ya zo, Annabi alaihi salam shi zai ɗebo ruwan da hannunsa mai alfarma ya danka maka, ya ce zauna ka sha. Shi ne ruwan da mai dala'il yake faɗa, masharaban rawiyan sa'igan hani'an la nazma'u ba'dahu abadan. Ya ce Allah ka ba mu wannan ruwa mu sha shi, masharaban rawiyan, ruwan sha mai ƙosarwa, sa'igan mai daɗi, hani'an, mu sha mu cika cikinmu, la nazma'u ba'dahu abadan, ba za mu ƙara kishirwa ba har abada. Ya ce Allah kai mana wannan domin innaka ala kulli shay'in qadir, kai mai iko ne akan komai. To Allah ya mana wannan ba dan aiki mu ba, sai dan ikon nasa da kudurarsa. Ya ce wannan ruwan za a ba wa maniktar sahu bisa'adi hukumu ilahi, za a ba wa wanda hukumu ilahihi, hukuncin ubangijinsa, iktassahu, yake ɓance shi bisa'adi da arziki. Ba kowa zai samu ba, sai wanda Allah ya rubuta arziki ya bashi, sai wanda rabansa ya tsaga. Ya ce falam yan'a, sannan bai yi nisa ba, an irshadihi, daga shiryar manzan Allah, wanda bai guje wa shiryar manzan Allah ba, lisa fahihi, saboda wauta, wauta bai ɗebe shi ya kore shi daga shiryar manzan Allah ba, hukuncin Ubangiji ya zaɓe shi da rabauta, to shi zai samu wannan ruwan. Allah ya samu a cikin wannan. Sai ce to wannan alfarmar ta Annabi da zai a filin alkiyama, lizalika, saboda wannan, lazal alamuna, talikai suka fake, bijahihi, da alfarmarsa. Dukkan duk almajiransa ne. Ya kai da manyan mamal afu na sahatahu sa'ayan wa fawqa mutunil ainihin rusul, mafi alkhairin mai karɓa almajirai. To ga mu duk almajiran ka ne ya ma'aikin Allah. Ya ce a lokacin wa ƙaɗɗashatal albabu, hankula sun tashi, wazu da hamal hafulu, taro ya zama sai turmutsitsi ake, kowa ta kansa yake. Ce to a lokacin ne lazal alamu na bijahihi, talikai suke fakewa cikin alfarmarsa. To Allah ya sa muna tare da shi, Allah kai ya raba mu da shi. A can cikin ashar hako nan ma dai mai dala'ilu yana cewa Allahumma kama amanna bihi wa lam narahu. A cikin ashara ne ko? Sai ya ce me? Wala tufarriq bainana wa bainahu hatta tudkhilana madkhalahu. Yace Allah, yanda muka yi imani da shi ba mu taba ganin sa ba, to ka hada mu da shi a filin alkiyama. In ka hada mu, wala tufarriq bainana wa bainahu, kakkarba mu da shi, duk juyin da za a yi muna tare da shi, hatta tudkhilana madkhalahu, har sai ka shigar da mu mashigarsa. Wato watawiyana ila juwarihil karimi, sannan ka taro mu ka ban mu in mun shiga mashigar tasa ma kan mu rabu, mu zama makotansa. Wa tawiyana ila juwarihil karimi ma allazina an'amta alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihina. Yace in kai mana haka, wa hasuna ulaika rafiqa, ma dalla da wannan abota. To Allah ta'ala ya mana. Alhamdulillah, amin.